Yaɗa sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Buɗaɗɗiyar wasiƙa ne muke so ta kai wa hukumomin jihar Bauchi, Police Headquarter da kuma Civil Defense da hukumar DSS. Wayannan yara 'yan bid'a da suke Birshin Fulani sun yi attacking ɗin wannan matashi mai ƙoƙarin karantar da sunna. Ya fito wajen karatu a masallacinsu inda yake yin karatu. Bai gama karatu ya fito, wasu 'yan bid'a 'yan jagaliya a nan Birshin Fulani suka zo suka yi attacking ɗinsa, kai tsaye suka kai masa sara. Allah ne ya sa kwanansa na gaba, ya sa hannu suka sare shi a hannunsa haka, wanda kayinsa suka nema. Wai me dalili? Wai shine wai yana cewa maulidi bid'a ne kuma ana yin ta, masu cewa in yasi Allah ne kafurai ne. Ai haka abin yake, duk wanda ya ce in yasi Allah ne kafiri ne. Haka abin yake. So amma abin da zai baka damuwa ya baka takaici shine ka kaddara ko da ba maganan addini ba, yaya za a yi ai attacking din mutum akan rayuwarsa? Mutumin da ya kai maka sara a kai ka sa hannu, me ne ma? Amma zuwa yanzu division na Yalwa da aka kai mata ƙarar, me yasa bata ɗauki mataki ba? Yau kusan kwana nawa da faruwan abun? Kwana nawa? Yau kusan kwana 4. Zuwa yanzu ba wani magana mai daɗi da ya fito daga division ɗin akan cewa wayannan suspect ɗin an kama su, ko an yi attacking ɗin su, an yi yunkurin ɗaukar mataki akai. For what reason? A wani dalili? A wani dalili? Saboda haka wajibi ne hukumomi su tsaya su bi kadin hakkin wannan bawan Allah. Abinda aka masa ta'addanci ne, abinda aka masa ta'addanci ne, rashin adalci ne, kuma a jihar Bauchi. A ranar yawan zagagari suka dinga yawo suna cin mutuncin annabinmu tsirara tsirara da sunan aihuwan annabinmu. Akwai wani ahli suna da ya tanka musu? Dan me yasa mutum zai zo a masallacinsa ya buɗe yayi karatu ya karantar da littafi, bai je gidanka ba, bai ce saurara dole ba, a Najeriya, kuma ka zo kai attacking ɗinsa? Kuma zuwa yanzu a ce wai hukuma bata ɗauki wani mataki akan haka ba. Saboda haka muna kira da babban murya, ya kamata hukuma ta ɗauki mataki akan wannan abu. Ɗauki mataki ai tackling ɗinsu. Ahlus sunna ba za su koma suna tarabbusin kansu saboda wani ɗan bid'a a Najeriya ba. Yawa. Yadda suke ji da kaikayi akan su, ma muna da masu shi. Yawa. Saboda haka hanyar da zai kawo zaman lafiya shine duk wanda ya ta'addanci ma wani a kama shi a hukunta shi. Rigimar da ke tsakaninmu da su a buɗe littafi ku ja gefe, ba magana ba rigimar hukuma ba ne. Rigima ne na littafi. Amma a ebo ƴan jagaliya su zo su yi ta'addanci wa mutum, kuma a yi report a office ɗinka, a ce kwana 4 ba wani action da kai yunkurin ɗauka, kuma ka ce kana ƙoƙarin kai tackling ɗin matsala. Ta ina da kai tackling ɗin matsala? Ta wace hanya? Saboda haka ya kamata saƙon ta kai yawa wayanda suke da abin nan akan hidima na hukuma da ɗaukan mataki daga kan civil defense zuwa 'yan sanda da sauransu, a ɗauki mataki akan wannan al'amarin. Saboda duk wata rigima da kake kallanta mai sauƙi ne akan rigiman akida. Yawa kai ma matakin ɗaukan makami akan mutum ba daidai ba ne. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Na baba, me kake so ka ce?
Wayannan yara.
Wayannan yara.
Yarinya ce ta gama university.
Na'am. Na'am.
Ya mana tumatur da miya tsakanin kasuwa har yau ba.
A nan Birshin Fulanin?
An bar su ba.
Na'am.
A police koyarwa na har Aikin police.
Na aikin ɗamara.
Ba abin da ake kira enactment of crime scene. Idan aka yi wani iri wannan ba san wanda ya yi ba.
Eh. A wannan an san wanda ya yi ma. Ai sun san suspect din, an san shi. So saboda haka, I'm sorry to say baba, abin da yake akwai shine akan wannan matsalar. Dole ne hukuma ta tsaya ta yi abin da ya kamata. Idan an yi yunkurin, in an yi yunkurin kisan kai, don wannan yunkurin kisan kai ne. Yawa, wanda ya sare shi wasu sun gan shi. Kuma an san gidansu. Yawa, an san gidansu. Saboda haka abin da muke faɗa shine a yi adalci ma Malam Awwal. Wannan shine gaskiyar magana. Kuma kar ku buɗe wannan kofan yan ɗariƙa. Kar ku buɗe, dan wallahi da ku yi nadama.
Za ku yi mummunan nadama ƙwarai da gaske. Yawa. Saka matashi ne na sunna mai ƙoƙarin karantar da sunna. Allah madaukakin sarki ya karbafe shi, kuma muna fatan zai samu adalci ta kowane irin fuska. Allah ya samu wanye lafiya. Wannan kenan. Saboda haka malam ya ce al mahabbatu li hadhihi al kalima wa lima tadullu alayhi. Soyayyan wannan kalman da abin da kalman take nuni akai, wa li ahliha, da soyayyan waɗanda suke kan kalma. In an taba dan uwanka Ahlus sunna dole ka ji zafi. An ji wannan? Al'amilina bi muqtadaha, waɗanda suke aiki da abin da wannan kalman ta kunsa. Qala ta'ala, Allah ya ce wa minan nasi man yattakizu min dunillah, daga cikin mutane akwai wanda suke rikan wani sabanin Allah andadan a matsayin mene? Kishiya. Wato ainihin yuhibbunahum ka hubbillah, sai su dinga gwada masa soyayya kamar yadda suke son Allah. Ba wani mutum da ake son sa fiye da Allah. Wallazina amanu ashaddu hubban lillah, amma wanda suka imani su suna nuna tsananin soyayyarsu ne ga Allah. Saboda haka malam ya ce fa ahlu la ilaha illallah, su ma'abuta la ilaha illallah yuhibbuna hubban khalisan, suna son yuhibbuna Allah hubban khalisa, suna son Allah ne soyayya ta wato ainihin safiya gangariya. Wa ahlu shirki, amma mabuta shirka, yuhibbunahu wa yuhibbuna ma'ahu gairahu, suna son shi, suna son tare da shi, suna son waninsa. Suna son Allah, suna son Inyasi, suna son Allah, suna son Tijjani, kuma suna neman taimako a wajensa. Amma shi mai imani Allah kadai yake so, kuma a wajen Allah yake neman agaji. Wa hadha yunafi muqtada la ilaha illa Allah. Bala ya ce wannan yana kora dukkanin abin da ka sani wanda yake ɗauke da la ilaha illa Allah cikin abin da ya kunsa. Saboda haka mala ya ce wa shurutu shahadati anna muhammadar rasulullah, sharadin shahadati anna muhammadar rasulullah na farko shine al-i'tirafu bi risalatihi, ka yadda cewa annabi Muhammad an turo shi ne da mene? Da aika. Wa atiqadiha batinan fil qalbi, ka kudurce wannan a cikin zuciyarka. Bayan haka annutuqu bi zalika, ambata haka, sai ka ambata. Wal i'tirafu bihi zahiran bil lisan, ka yadda da wannan a fili akan harshenka cewa an turo annabi ne, dan aikan Allah ne, shi ba Allah ba ne. An gane? Abu na uku, almutaba'atu lahu, sai ka bi Allah, sai ka bi manzon Allah, bi ayyi amala bima ja'a bihi min alhaq, duk abin da manzon Allah ya zo da shi na gaskiya ka ɗauka. Wa yatruku ma naha anhu min albatil, ka kyala duk abin da manzon Allah ya hana na barna. Abu na huɗu, tasdiquhu fi ma akhbara bihi min alghuyubi, ka gaskata manzon Allah cikin abin da ya ba da labari na gaibu. Almadiyati, wanda ya gabata, wal mustaqbila wal mustaqbalati, da wanda zai zo nan gaba. Abu na biyar, mahabbatuhu ashadda min mahabbatin nafsi, wato ainihin walmali, sai ka so manzon Allah fiye da yadda kake son kanka da yadda kake son dukiyarka. An ji wannan? Walwaladi, fiye da yadda kake son ɗanka. Walwalidi, fiye da yadda kake son mahaifinka da mahaifiyarka. Wan nasi ajma'ina, sai ka so manzon Allah fiye da yadda kake son kowa a duniya. Saboda haka kan manzon Allah da kai sabawa da kowa. An ji wannan? Abu na shida, taqdimu qawlihi ala qawli kulli ahadin, gabatar da maganan manzon Allah akan maganan kowa. Ko malaminka ne, inda ya saba wa annabi ka saba masa. An ji wannan? Yawa. Shi yasa wato ainihin Ibnu Abi Shayba yayi raddi, littafin da yayi mai suna Ar-Raddu ala Abi Hanifa. Ibnu Abi Shayba fa yayi littafi yake raddi mawa wa Abu Hanifa. Sunan littafi kenan Ar-Raddu ala Abi Hanifa, raddi wa Abu Hanifa. An gane wannan? Yawa. Saboda haka haka magabata na ƙwarai suke. Saboda haka wannan shine abin da wato ainihin wannan al'amura ya kunsa. Dole ne sai ya zama na gabatuwarka, maganan annabi yana gaba da maganan kowa a wajenka. An ji wannan? Maganan annabi, koyi da annabi yana gaba da koyi da kowa a wajenka. Kazalika kuma aiki wal amalu bi sunnatihi, da aiki da sunnansa. Shi yasa muka ce ƙarya ne ka fito ka ce wai ƴan ɗariƙa wai suna son wai sun fi Ahlus suna son annabi. Wallahi ƙarya kake yi. Dan mu annabi Muhammad duk abin da ya zo da shi to ya ishe mu. Sunnansa ta ishe mu. Yawa, sunnansa ta ishe mu. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Na so da yau mu dan tura karatun sosai, amma dai alhamdulillah kasancewar lokaci ya ja, kuma akwai tambaya da aka yi a nan. Daga akwai tambayoyi. Akwai wani tambayar ne a nan wajen ku? To bismillah, kawo mu gani. Barin fara da wannan. Barin fara da wannan tukuna. To bismillah, karanta inji.
Bayan ya yi sallama ya ce,
Na'am.
ina neman
Na'am. Bani. Bani sai in iftisarin abun kawai. Na'am. Na'am.
Na'am. So wannan tambaya bayan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, ya ce ne yana neman da Allah ƴan uwa musulmi su taya shi da addu'a. Ya samu jarrabawa ne na iyalinsa tana yawan bari idan ya samu, in ta samu juna. Shine yake neman addu'a a wajen ƴan uwa musulmi. To muna taya ka addu'a, Allah madaukakin sarki ya baka zuriya ta gari, kuma Allah madaukakin sarki ya sa wannan jarrabawa Allah ya baka ikon ci. Sai tambaya da yayi akan wani akan littafi ne da na yi mai sunan Bayan Na Musulunta. Waya ina dai samu wannan littafin? So ina ga wannan sai dai ina ga Malam Yusuf tun ta wajen ka abin nan din ya zo in ce. So za masa ishara insha Allah ta'ala inda zai samu littafi. Akwai littafi da na taba rubutawa da yaren Hausa mai sunan Bayan Na Musulunta, wanda sanadin rubuta littafin dama akwai wasu ziyara ne da na kai ma wasu sabbin musulunta, irin ƙalubale da suke fuskanta bayan sun musulunta na zamantakewa tsakaninsu da ƴan uwansu kishiyoyi musulmai a cikin gida. Shine yasa na rubuta wannan littafin na ba su, aka raba musu hakan nan. To littafin yana nan tun daga kan magana akan kalma da ake bawa musulma idan ta musulunta, da Hausa aka yi, Hausan boko ne, da Hausan boko littafin ya kasance. So insha Allah ta'ala ina ga zai iya samun littafin in Allah ya yarda. Za mu yi ishara inda zai samu. Akwai wanda ya buga littafin na farko, insha Allah ta'ala zai iya samu. Da yana hand out ne ya zo ya zama littafi. Allah madaukakin sarki ya samu dace, Allah kuma ya datar da mu. Akwai mai tambaya a nan, yana magana ne akan hukunce-hukunce ne kamar maganganu guda biyu. Magana na farko, shi yasa na zo da littafin al-Musannaf in karanta amsan tambaya na farko akan hukuncin mutumin da yayi alola ne ya fito masallaci sai ya shiga cikin laka. Bayan ya shiga laka ya fita sai ya je yi sallah a haka ba tare da ya wanke ba, mai hukuncin sa musulunci? Sai kuma hukuncin maganan da yayi magana na biyu akan hukuncin kiran sallah a zaune. Yana ganin kaman a Saudiya akwai limaman ladanan Saudiya sukan kira sallah a zaune a wasu lokuta. To kaman tambaya na farko, shi yasa na zo da littafin al-Musannaf in amsa abin da ya zame masa da hujja a gaba, ko da mutum zai abin nan akan wannan. A cikin al-Musannaf akwai a mujalladi da yake na shafi na 402, akwai babi guda da Ibn Abi Shayba yayi akan wannan a ƙarƙashin hadisi na 2045. Ya ce yayi babi ne fir rajul yakhudu tina al-matar, mutum ne alola ya fito sai ya shiga, sai ya fada cikin laka, kuma bai samu ruwan da zai wanke jikinsa ba, sai je sallah haka. Abin da ya faɗa shine ya kawo hadisi da ya ce haddathana Yahya bin Isa ar-Rammi ar-Razin qala, ya ce ja'a rajulun ila Abi Ja'far, ya ce wani mutumi ya zo wajen Abi Ja'far. Saboda haka da ya zo wajen sa, fa qala lahu, ya ce masa inni akhruju fil lailati al-mutirati fa adusu tin, ya ce babu shakka ina kan fito da daddare a wasu lokuta idan an yi ruwa, daren da aka yi ruwa, ya ce nakan taka laka har ya kasance lakan ya shanye har ya zo kusan idon sawuna. Kala sai ya ce masa me hukuncin wannan, kuma ni ba wankewa nake ba wasu lokuta. Kala sai ya ce masa salli, ya ce ka je kai sallah haka. Sadaka ba dan dole sai mutun ya wanke ba. Kala sai ya ce inni akhafu ay yakuna fiha an-natn wal qadar, ya ce ina jin tsoro, shi mai tambayan kenan, ya ce ina jin tsoron kai ya kasance akwai wari da kuma me da datti a jiki. Fa ka'annahu ghadaba, sai shi Abu Ja'far sai ransa ya ɓaci. Yaya kayi tambaya na ga ma hukunci kuma ga yadda ya kamata kai, kuma zaka zo ka sake kawo wani tambaya na daban. Sai ce masa in kunta tadusu natna, ya ce idan ka kasance wannan warin ka taka birjilaika da kafanka, fa khuz ma'aka ma an faghsil bihi rijlaika, ya ce to ka je ka nemi ruwa ka wanke warin. Amma dai hukuncin in ka taka tabo kana iya yin sallah da biri da tabo a shari'ar musulunci ba tare da ka wanke ba. An gane wannan? Saboda haka da wannan ne saka malamai suka yi magana, sai suke cewa idan mutum ya zamana ya taka lakan yayi yawa, ya wanke shi yafi, amma ka je kai sallah da lakan a haka babu laifi. Dan baka wanke ba, ba za a ce maka wani abu ba. Kamar yadda Mugira ya rawaito daga Ibrahim kale ya ce kana ashabuna yakhuduna al-ma'a wat-tina ila masajidihim wa yusalluna wa la yaghsuluna arjulahum. Yace ya kasance wato ainihin Mutanenmu, inji Mugira, ya ce sukan zo an yi ruwa, sukan sa kafansu a cikin laka yayin tafiya masallaci, kuma sukan zo su yi sallah ba tare da sun mena ba, sun wanke ba, sai su yi sallah ba sa wanke kafansu. Saboda haka wannan ya tabbatar da cewa kina shari'ar musulunci hukuncin da malamai suka yi magana shine kana iya yin sallan ka hakan ka wanke shi yafi falala. An gane wannan? Sai batu akan kiran sallah a zaune. Hukuncin kiran sallah a zaune, malamai fikihu abin da suka yi ishara kansa shine makaruhi ne, sai dai a hali na mene, na rashin lafiya. Kama aka samu ladani yana da matsala a kafansa, shi yake kiran sallah, sai a sa masa kujera ya zauna. Amma in dai lafiyansa kalau, abin da malamai suka faɗa shine mene, yayi a tsaye, ya kira sallah a tsaye shi yafi. An gane wannan? Amma idan bai da lafiya ya kira a zaune, wannan babu laifi akai. An ji wannan? Ko da wannan isharar ma wannan yana nan a cikin al-musannaf, yayi ishara akan wannan, kuma Ibn Abdul Barri yayi ishara akan wannan a cikin at-Tamhid. Allah madaukakin sarki ya mana jagoranci. Na'am. Na'am injiniya. Wa alaikum salam. Mutum ne ya fara aiki da ikhlasi, yana tsakiyan aikin, sai riya ya shiga ciki, ya tunkuɗa wannan riyan na wannan aikin riyan, yaya matsayin aikinsa? Na'am, ko kuma ƙoƙarin da kun ji tambayan? Tambayan shine mutum da yake aiki na ikhlasi, sai yana cikin tafiya a cikin aikin sai riya yayi ƙoƙarin shiga, kuma kaga riya karamar shirka ce. To sai daga baya an kare, sai yake ƙoƙarin ya gyara, to ina matsayin aikinsa na baya? Aikinsa na baya yana wajen Allah madaukakin sarki. Dalili saboda lokacin da kake yin wani aiki na kuskure, ka ankare akan kuskuren ka dawo daidai, Allah baya bata aikinka. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce walladina yutuna ma ataw wa qulubuhum wajila annahum ila rabbihim raji'un. Lokacin da kake yin wani aiki kake tsoron kada riya ya shiga, kada kaza ya shiga, wannan ma alaman imani ne. Amma ka yi ƙoƙari ka dasu akan aikin. Kar ka bari shedan zaka yi wani aiki na alheri shi sai ya ce maka kai dan riya, saboda riya bashi, to shi ma wannan riya ne. Aikin alheri ne kazo zaka yi, sai dan yake ce maka kai saboda kar in yi riya fa barin bashi, to shi ma riya ne. Yawa, shi ma laifi ne wannan. Saboda ka aikin da zaka yi na alkhairi, ka nutsar da zuciyarka kawai ka mene, ka dogara ga Allah. Duk abin da mutane kuma da su faɗa. Akwai hadisi a Muslim, manzo Allah sallama yake faɗa, ara aitar rajul kana ya'malu amalan khair fa wa yahmaduhu an-nasu alai. Manzo Allah aka tambaye shi aka ce ka ba mu labari, mutum ne yake aikata aiki na alkhairi sai mutane suke yabansa, kai wani masha Allah, kai wani ya iya kaza, kai. Amma asali shi yana iya bakin ƙoƙarin sa idan Allah. Amma mutane suke mene? Suke banka ma shi, suke har suke ɗaukar shi ma su kai shi inda Allah bai kai shi ba. Amma dai shi ya hana kuma ya sa katanga, ku kuke yi. Sai manzo Allah ce ya matsayin wannan aikin? Sai ce tilka ajilu bushral mu'min fi dunya. Manzo Allah ce wannan ai bushara ne na mumini da Allah yake jefawa a bakin bayin Allah su wasa. Saboda haka injiniya, idan mutum yana wani aiki na alkhairi, dan gudun tsoron wairi ya da ya fara ta a baya, baya sa ya koma da baya, ya daura aikinsa, gyaran aikin kuma kuskuren da ya Allah na iya juya ta ya mai da ita lada ya sa a mizaninsa. Yawa, saboda fa ulaika yubaddilullahu sayyi'atihim hasana, Allah na iya canjawa sai ya sa a cikin mizaninsa. Saboda shi yasa duk abin da mutum zai yi dan Allah, in kai dan Allah shikenan ka gama. Duk abin da mai faɗa ko mai zagi zai je ya je abinsa, kai dai ka riga ka mene, in kai dan Allah ka riga ka abin nan. Kuma dama yardan mutane ridan nasu gayatan ne la tudrak. Kuma ka sani duk lokacin da ya zama na kullun damuwanka kana tunanin wai kar a zage ka ne, a to ka yi bote ku da yasa, ai ka yi bote ku da yasa. Mai da'awa baya tsoron zagi, baya tsoron zagi. Masu zagi da su yi, masu cin mutunci za su yi, masu ƙarya ma da su yi. Yawa, kowa zai faɗi abin da yake gani ya kwanta a ransa. To amma menene abin da ake fata? Ba fa nasara a farko ba ko nasara a ƙarshe ba, husnul khatima. Nasaran farko ko faɗuwan farko ko nasaran tsakiya ko faɗuwan tsakiya ba shine abin nema ba. Menene ƙarshen? Allah ka wadata mu da kyakkyawan ƙarshe. Allah ka wadata mu da kyakkyawan ƙarshe. Na'am malam, time ko? Na'am. Wa alaikum assalam Ustaz. Tambaya akan Akan liman yana can sallah, mamu a bayansa. Idan aka yi da sallah, eh, na'am, assalamu alaikum warahmatullah, na'am.
Sallaman da liman ɗin nan ya yi wadatar da shi ko kuma a'a, su sauran mamun ana so su faɗa ne a bayyane?
Na'am. A kun ji tambayar nashi, mutum ne yake sallah a bayan liman, lokacin da liman yayi sallama, shin sallaman liman ya wadatar da shi ko shi sai yayi? A dole sai mutum ya sallame. A fili za ka yi sallama. Assalamu alaikum wa rahmatullah, ka sabon annabi suke assalamu alaikum wa rahmatullah. Ai dama aka ce innama ju'ila al-imamu li yutamma bihi. An sanya liman ne ka zamto mai koyi da shi. In yayi sujjada yayi kai, in yayi mene? In yayi ruku'u kai, in yayi sallama kai. To amma akwai sallama, akwai murya irin na yan bid'a. Assalamu alaikum wa wannan bid'a ne. Kai sallama daidai yadda zaka mene? Zaka ji yadda kanka. Wannan shine abin da ya zo a sunna. An gane wannan? Yawa, wannan kenan. Na'am. Na'am malam, wa alaikum assalam wa rahmatullah. Amin amin. Allah ya saka mana da alkhairi gaba ɗaya malam. Na'am, a gurguje abubuwa guda biyu. Na farko, Allah ya ji kan Dr. Idris Abdulaziz, amin.
Bai kallafa wa ɗalibansa
Bai kallafa wa ɗalibansa ba,
ta hanyar su zai iya cin abinci ba.
ba ta hanyar su zai ci abinci ba.
Saboda wata rana ya fito nan wajen baki hakan nan, sai wani mai sai da karas ya fito, yana sha'awa, ya ce to malam bari biya kuma wajen 500 ne, sai ya ce ai na fi
Na'am. Na'am. Eh. Eh. Gaskiya ne.
wannan aiki ke da ya bani zo karɓi ilimi kawai.
Ka tafi abinka.
Wani abu yake wannan abu ya mun daɗi sosai.
Haka magabata na ƙwarai suke. Wannan nukutan naka haka magabata suke. Abinda sarkin yaƙi yake faɗa ya ce, Allah ya ji kan dakta, Allah ya masa rahama. Yana cikin ni abin da na koya a cikin rayuwar dakta shine tsayuwa da kai. Dogaro da kanka da dogaro da Allah, sa'an nan ka dogara da kanka. Abinda ka samu wadatan zuci a cikin zuciyarka. Wannan babban karatu ne wanda na samu a jikinsa, ba ƙaramin karatu ba. Yawa. So yake cewa yana daga cikin karatun, yana daga cikin ɗabi'un da Allah ya wadata malam da shi shine mene? Wata rana sun zo a nan yake cewa za a ya fito ya ga karas na sha'awa, sai yake so zai saya. Irin kayi mara ba za ka biya kuɗin, ya ce masa ai na fi ka ƙarfi. Yawa, ni ne ya kamata in saya in baka. Kuma shaida ne Malam Usman. In aka tashi sayan nama a nan sai ku ci ku koshi. Yawa. An saya ne za a koyar da kai kuma sai ma nama ka ci. Yawa, sai Dr. Idris Allah ya masa rahama. To wallahi kaga wannan ɗabi'ar ita ce ɗabi'an Imamu Ahli Sunnati wal Jama'a. Asalin fa. Asalin fa. Yawa. Imamul Marwazi yake faɗa, ya ce daga cikin ɗabi'un Imamu Ahli Sunnati wal Jama'a, asalin Imamu Ahli Sunnati wal Jama'a Ahmad ibn Hanbal, ya ce daga cikin ɗabi'unsa shine a majalisinsa ya ce mutane sun kana iya irga population ɗin masu zuwa karatu sama da mutum 5,000, wane wayannan su zo su tafi, wayannan su zo su tafi a sati. Yana karantarwa da yamma yake ba da ilimi. Ahmad ibn Hanbal daga sassan garuruwa daban-daban ana zuwa. Yace to amma daga cikin karatun da ya ɗauka da darasin da ya ɗauka shine ba wani abu da yake hada shi tsakaninsa da mai kuɗi a cikin majalisin. Kai talaka ya fi daraja da kima a majalisin fiye da wa. Yace daga cikin ɗabi'an Imam Ahmad ibn Hanbal shine idan kana da kuɗi har wani zargi-zargi kaban yake maka. Ya malaman yau suke?
Har gida na
Yawa. Sakon ya isa? Yawa. Allah madaukakin sarki ya samu dace. To yana cikin ɗabi'u da ya kamata mu ɗabi'antu da su shine mene? Mu wadatu dan Allah, mu yi haƙuri, mu wadatu da abin da Allah madaukakin sarki ya wadata mu da shi. Dogaro da kai, dogaro ga Allah, maganin wayyo Allah. Kowa ya yi ƙoƙari ya dogara da kansa, ka tsaya da sana'arka. Sheikh Jafar da sana'ansa, Albani na da sana'a, Dr. Idris na da sana'a, kuma haka suka ta karantar da sunna. Allah madaukakin sarki ka wadata mu mu tsaya kan sana'ar mu. Allah ka raba mu da tsoron talauci. Malam tambaya na ƙarshe a ramma. Okay, akwai sauran ɗaya ko? To ka yafe ta. Lokaci yayi, bar malam Ismail yayi na ƙarshe. Na'am a ramma.
A gurguje, na'am.
Na farko na wannan bawan Allah da ka ambata ɗin nan.
Malam Awwal.
Yawwa, ya kamata gaskiya a yi ta'awun.
Na'am.
Samu waɗansu za su je su taya shi wajen bin haƙƙi.
Na'am. Insha Allah ta'ala.
Kai wannan.
Na'am, in Allah yadda.
Wala abu na biyu kuma dangane da kawo maganin cewa kowane malami mai karanta da suna iya da kawai.
Na'am. Na'am.
Wannan gaskiya ne. To amma malam, akwai wani abu da nake so kuma masu karantarwa su masu fahimta.
Na'am. Na'am.
Wato ko da a majalisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akwai waɗanda suke ahlul uqul ne.
Na'am.
Kamar yadda wasu daga cikin sashin sahabbai suka ce zaba ahlul uqul bil idan aka haɗa abubuwan guda biyu, wani lokaci sai da duk majalis da Ahlus sunna kamar su ɗan koran masu kuɗi ba su cika jawo su aiki ba suna wannan kuma ya kamata a ce idan aka samu talakawa suna zuwa suna sauraron karatu,
Na'am. Na'am. Bil ujuri, haka ne. Na'am. Jiki ba. Na'am. Na'am, in an samu talaka suna zuwa suna sauraron karatu, ehem.
kuma masu kuɗi za su taimaka da'awa da kuɗin su fi sabilillahi, kamar yadda Usman bin Affan, Abdurrahman bin Auf, zamanin manzo Allah sun sa dukiya sun ciyar da dukiya.
Na'am. Na'am. Sosai.
To gaskiya malami ina ba da shawari a yi encouraging masu kuɗi.
Na'am. Na'am.
Yawa malami a nuna masa kare ya bari.
Na'am.
In kuma masu kuɗi sun kawo taimakon, ya yi aiki da shi a yadda ya dace.
An zo wajen. An zo wajen. Ai inda nake so ka je kenan. Eh, na'am, ehem.
Kawai yanzu kamar yadda nake gani a social media yana nuna mata da'awa, yana shiga ƙauyuka da sauran zuwa da da'awa.
Na'am. Na'am, na'am. Na'am, na'am. Mhm.
Gaskiya malam, na kan ji inda ina da dama, wallahi malam na iya bashi wani abu wanda ya fi ƙarfin hankali in dai ina da shi.
Na'am. Na'am.
Irin ƙoƙarin da yake na shiga lungu da lungu da kuma.
Wajen ayyuka kowa da abin da zai tsare. Alhamdulillah. Kun ji magana aramma. Magana aramma Ismail yana magana ne akan cewa yana da kyau malami ya tsaya da kafansa. Kuma sannan su ma kuma mawadata ya kamata a yi wato ainihin encouraging ɗinsu akan taimakawa da tallafawa da'awa. To matsalar shine, inda matsalar take shine, a yau idan muka yi dubi da irin rayuwar magabatanmu, wa khairul hadi hadi Muhammadin. Magabata yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacinsa da majalisinsa ake taimakon addini, duk abin da aka kawo gidansa yake shigarwa, me yake yi da shi? Aikin addinin ake yi da shi. To matsalar mu a wannan lokacin shine kaso kusan 70 cikin malaman ba ciyar da addinin suke ba, addinin ne yake ciyar da su. Nan shine inda matsalar take. Ba laifi ba ne idan mai kuɗi yana da kuɗinsa ya zo zai taimaki addini, ai dama addinin Allah bai kallafa mana mu kaɗai da mu masa hidima ba, kai ma zaka masa hidima, kai ma zaka masa hidima. To amma wani irin hidima da ka masa? Hidiman da ka masa shine ka yi hidiman a babin da ya dace, kuma ku idan aka baku ku yi abin da ya dace, ba ku azurta kanku ba. To a nan ne inda matsalan take. Malami a bashi ya wayi gari ya ajiye sana'arsa, a masallaci zai ci, a masallaci zai sha, a zo lokacin da za a yi posting na mene na tafsiri, yana duba ta ina ne za a fi samun, ta ina ne yafi GRA GRA. In ya tafi tafsirin nan, a tamfan matansa a wajen zai samu, ɗinkin ɗansa na sallah a wajen yake jira ya samu. To wannan abun shine ni abin da nake faɗa a matsayin cewa wannan mutuwar zuciya ce, kuma kashe zuciyar masu karantarwa yi. Yawa. Tattare da cewa duk mutumin da zai saka wa kansa ma idan ya koyar a biya shi, akwai matsala. Kazalika wanda yake ganin zai yi limanci a biya shi, Imamu Shafi'i cewa yi makar a bi shi sallah shine ya je nemi sana'an yi. Saboda haka dogaro da kai, duk magabata na ƙwarai waɗanda suka yi tsayu akan kafansu suka yada sunna, wallahi tallahi ba dogaro suke da wasu ba. A'a, wallahi suna da abin yi. Yawa, suna tsayuwa da kafansu, kuma za su maka ishara ne ka je kai abin da ya kamata. Amma a lokacin da ya kasance malami ake so a masa ƙofar rago, a jawo shi, in ya shiga a rufe da shi, a rufe babinsa, to ya kamata shi ya zama mai hankali, ya zama mai tunani, ya zama mai hangen nesa. Wajibi ne a kwaɗaitar da masu kuɗi su yi aiki wa addini. To amma abin da nake faɗa shine taimakon malami daban, taimakon addini daban. Lokacin da ka zo da ka yi renovating din masallaci, taimakon addini za ka yi. Lokacin da ka zo ka sayi fili ka gina masallaci, taimakon addini ne. Amma lokacin da ka ɗauki mota ka ba wa malami Domin ya dinga ado a cikin gari kuma bayi da kuɗin mai da zai saka. Wannan ka taimake shi ne, amma kuma ka kashe rayuwarsa ne ta wani gefe. Dan dole zai je wajen kwaram ya nemo kuɗin mai din ya dinga yawo a cikin gari. Yawa, ko a zo a goranta maka daga baya kan abin da mene aka baka. So wannan shine abin da muke kira akan dogaro ga kai. Wannan dalilin ya saka Ahmad ibn Hanbal, lokacin da Al-Mutawakkil ya karɓi mulki, an saki Ahmad ibn Hanbal. Bayan an sake shi ya dawo gida, sai aka wayi gari Imam Shafi'i ya zo ƙofar gidan Ahmad ibn Hanbal, Ahmad ibn Hanbal yake fitowa, ya ce masa ya bar masa ƙofar gidansa. Dalili saboda a khalqul Qur'an bai tsaya yayi maganan da ya cancanta a lokacin ba. Shi kuma yana ganin a wato ishihadi irin nashi, a kama mu dukkaninmu a matsayin malamai a rufe mu, ai ba bai zamo akwai fiqihu mai kyau akan haka ba. Abin da ya kamata shine an kama wasu, ya kamata a bar wasu. Bayan an sako shi ya dawo gida, an ɗauki mukami an bashi alƙalin alƙalai. Amma me ya ce? Yace baya buƙata. Aka kuma turo da kuɗi, aka turo har gida, ya ce a ɗauki kuɗin a mayar musu. Matarsa tace amma wannan, tace amma gaskiya wannan fa akwai rashin imani a cikin wannan al'amarin. Ka je ka zauna shekara 15 ko 16.